Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin za mu tattauna wani al'amari ne babba wanda yake ya shafi al'umma, musamman ma magidanta ma'aurata. Wannan kuma ba wani abu ne, shine ƙarin aure, wato zuwa ƙaraye. Mafi yawancin mata idan namiji ya ce zai ƙara aure suna mishi kallon munafiki ne, ya ci amana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare kuma na biyu, waƴansu mazan suna ƙara aure ba tare da ainihin suna da ƙarfin ƙarawa ba, sai dai ƙarfin hali wurin ƙarawa. Mata suna complain cewa namiji bai iya ciyar da gidan shi ba, amma haka nan kuma zai tashi ya ƙaro aure bayan gidan shi ya bar su da yunwa, ya bar su babu iya biyan kuɗin haya ba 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 ba, amma kuma zai tashi ya ƙaro aure. To wannan shi ne ainihin maudu'in da za mu tattauna tare da abokan aikina. A yau a cikin shirin muna tare da Sai kuma
Zulaihat Usman.
Rukayya Mas'ud.
To madalla malamai, kun ji maudu'in da za mu ainihin tattauna a kai. Babban lamari an taɓo ku yau.
Ai kuwa.
Gaskiya.
To madalla.
Tabbas.
Malama Zulaiha Uthman.
Na'am.
Mafi yawancin mata idan aka ce namiji zai ƙara aure akan samu matsaloli a gidan. Wani ɓangaren zaka ga eh da gaske ne matan suna da gaskiya, wani kuma gurin zaka ga a'a kishi ne. To amma bari mu ajiye kishi a gefe mu magana na zahiri na gaskiya. Ban sani ba ko a matsayinki na uwar gida wani mahanga ne zaki ƙaro, amin zaki hango mana, ma'ana a daidai lokacin da a ce miji a addinance, a zahirance, a al'adance ya kamata a ce ya ƙara mata.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, wannan babban maudu'i ne maganar gaskiya, saboda al'amarin aure ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma kamar yadda ka faɗa cewa a al'adance, a zahirance me yi ya kamata.
A addinance.
A addinance. A addinance, shi aure dai an hukunta shi ga aƙili, that is mutum mai hankali, sannan kuma baligi. Sannan kuma wanda yake da hali na ɗaukan nauyin iyalin shi.
Haka.
To idan mutum ya zama yana da wa'annan qualities ɗin ko kuma me zan iya kiran shi qualities ɗin, to ya halatta ya yi aure. Idan mutum ya zama na bayi da daman da zai iya ɗaukan nauyin iyalin shi, to aure bai wajaba a kan shi ba.
Nan ma kina mana maganar aure na farko kenan misali, mace ɗaya misali.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To.
To a yayin da mutum Allah ya hore mishi kasancewan shi baligi mai hankali, sannan mai sana'an yi ko kuma mai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe mishi wanda zai iya ɗaukan nauyin iyali, to zai yi aure kamar yadda shari'a ta shimfiɗa. To idan ya yi wannan aure zai iya ɗaukan nauyin iyalin shi da matar shi, sannan Allah ya ba shi zuri'a zai iya ɗaukan nauyi daidai gwargwado. Amma a inda ya zamana cewa ba zai iya ɗaukan nauyin matar gidan shi ba, ba zai iya kula da iyalin shi ba, ƙara aure a gare shi wani ƙalubale ne za a iya cewa a gare shi da kuma iyalin shi baki ɗaya. To don haka bai kamata ya ƙara ba sai idan yana da halin da zai ƙara. Ba wai ina kawar da mu daga ayar Allah ba ne wacce tun asali ta yi umarni da cewa a yi aure bibbiyu, uku uku ko hurhuɗu. Amma idan ba za ka yi adalci ba, ka auri guda ɗaya. Ba ina kawar da mu daga cewa ka a auri biyu ba ne, a'a, ina maganar abin da ka faɗa tun daga farko cewa a al'adance, a addinance ya ya kamata. Abin da ya kamata shine ya zama mutum yana da hali na riƙe iyalin shi, sannan kuma yana da hali da zai ba su tarbiyya. Shi ne kaɗai ya wajaba ya aure.
To yara za su tashi ba su da soyayyen iyayensu a cikin zuciyarsu saboda me? Saboda duk abin da ya kamata iyaye su aikata musu, za ka samu cewa su suke yi ma kansu. Kuma yayin da za su ma kansu, za su yi ma kansu ne ta hanyar wahala. To wannan abin zai sa ma zuciyar yaro ƙeƙashewa. A yayin da zuciyar yaro ya ƙeƙashe, to shi ne yake gurɓata al'umma. Idan yaro zuciyar shi ta ƙeƙashe, zai ji bai ƙaunar iyayen shi, to a yin irin wannan yanayi zai iya kashe iyayen shi. Sannan in dai har yaro zai iya jin bai ƙaunar iyayen shi, zai iya kashe su, to a duniyan nan ku gaya mini wanda yaro zai ji yana so wanda ba zai iya kashewa ba. Eh, zai iya jin yana son wanda ya kyautata mishi. Amma abin da nake nufi a nan shine in dai har zuciyar shi ya ƙeƙashe, to zai iya aikata komai a cikin rayuwa. To me ya haifar da wannan? Rashin tarbiyya. Me ya kawo rashin tarbiyya? Uba ne ya je ya kinkimo abin da ya fi ƙarfin shi, wanda kuma shari'a ba haka ta ce mishi ba. Duk da akwai wasu malamai da nakan ji suna cewa za a iya ƙara aure idan kana da ɗaya ka ƙara, in ba ka da shi ka ƙara ƙarawa. To amma akwai wasu Eh, in talauci Yauwa, to amma akwai wasu malaman da na ji su kuma sun yi inkarin
Ma'ana in talauci ya yi yawa, haka na ji suna cewa.
Akan wannan hadisi ba bai inganta ba.
wannan akan wannan hadisi. To duk dai da haka, komin yaya kake kai a matsayinka na ɗan adam, awa wannan halittacce ne. Amma kuma ba ya nuna cewa ka biya buƙatarka ta anyhow ba. A'a, tunda kana da buƙatar wannan macen gobe kuma kana da buƙatar wancan jibi kana da buƙatar wancan, za ka iya ƙara aure. Amma ka tsara ma kanka yanda za ka tafiyar da rayuwarka ta yanda al'umma za su inganta, ka gina al'umma.
Yanda ko da bayan
Dama ai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam hadisin da yake faɗin kan cewa ku yi aure saboda ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku ranar tashin alƙiyama. Yawancin maza suna kawo mana wannan magana. Amma ire-iren ɗabi'un da ke faruwa na yawaita auren da tara iyalin da barin 'ya'ya a titi su zamo 'yan ta'adda, irin waɗannan iyalin muke tsammani Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi alfahari da su?
Allah shi kyauta. To alhamdulillah, Malama Rukayya, bari mu dawo ɓangaren ki. Dangane da bayanin da ita Zulaihatu Uthman ta yi, ta kawo magana na gaskiya, sai mutum yana ga yana da hali, yana da kaza kaza makamantansu. Ke me za ki ce ga waɗansu mazajen da ba su da halin, gida ma bai ƙoshi ba, ga yara ƙila an kasa biya musu kuɗin makaranta, ba sa iya cin abinci sau uku a yini, ga dai ƙila ma rashin lafiyar iyali bai ma iya ba su kuɗin magani ko su je asibiti da makamantansu, amma kuma ki ga still mutum ya je ya jawo ma kanshi aure? Me za ki ce dangane da wannan?
To alhamdulillah. Wato a halin yanzu dai maza sun kauce daga faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ce su yi aure ne daga biyu, uku uku zuwa huɗu in za su yi adalci.
To.
In ba za su yi ba kuma su tsaya a guda ɗaya. To gaskiya ina jin sun manta wannan ayar.
To.
Don gaskiya yanzu ba sa aiki da shi.
To.
Namiji kawai yanzu da zarar ya ga yarinya ɗagwas ɗagwas ta burge shi, yadda madama ta burge shi kawai shi kenan.
Yadda madama.
Ba zai fara tunanin cewa a'a, zan iya ko ba zan iya ba. Abin da zai fara tunani kawai shi wannan auren domin ya ga abin da yake so. Instead of ya koma baya ya tuna shin iyalan shi sun wadata, 'ya'yan shi na cin abinci mai kyau, suna zuwa makarantar da ya kamata, duk wani buƙatu na rayuwa ya ɗauke musu kafin kai tunanin ƙara aure. Domin idan ka ƙara aure fa ƙara ɗawainiya ne a kanka.
To.
Sosai, saboda ita wancan tana haihuwa, ita ma ɗayan ta zo haihuwa ce dai. To a gaskiya yanzu ana samun matsaloli sosai. Wannan matsalar ta fi yawa a society mu na Hausa Fulani. Ku yi haƙuri masu kallon mu, Hausawan mu suna da wannan matsala. Su sun mai da aure kawai kamar sa hula da cirewa ne.
To fa.
Kawai namiji kawai da zarar ya ga ya ɗan samu ɗan buɗi, maimakon ya ƙara wa gidan a wadatu, sutura, ci da sha, makaranta, a'a, ba shine tsarin shi ba. Shi dai kawai abin da ya sani ya ga wacce yake so kawai zai aura. To gaskiya irin wannan matsalar ya yi yawa a cikin society mu gaskiya. Dan akwai mutane da dama za ka ga namiji magidanci ya tara mata uku, huɗu.
Kuma kowacce tana gidan haya. Iyalan ba su wadata ba.
Kila ma ba anguwansu ɗaya ba.
Ba anguwansu ɗaya ba. Ya je can ya kama haya. Can ya je ya kama haya, nan ma ya kama haya. Wancan 'ya'yanta huɗu, wannan takwas, wannan ta tara shida.
Kai! Ina zai kai su?
Ɗawainiya sun mai yawa. Ya biya kuɗin haya, kai abinci, kai ciyarwa. To tsakani ga Allah, kaga a nan gurin ba za ka iya adalci ba.
Ba zai iya ba.
Ba zai iya adalci ba.
Yawwa.
Ɗawainiya sun mishi yawa gaskiya.
Kar ki kwatanta da ni.
Saboda Allah, saboda Annabi, gaskiya.
Ke kina ganin kawai akwai sake, bai kamata ba.
Akwai sake. Ba a ce kar maza su ƙara aure ba, domin ya riga ya halasta, amma ka tsaya kai plan ma rayuwanka da iyalanka. Saboda yanzu in ka tara 'ya'ya da mata da yawa, ka zo ka mutu, ya ka ba su a wani hali.
Ya ba su.
Za su tagayyara. Ya matan za su yi da yaran? Saboda gaskiya akwai maza da dama za ka ga wani ya je ya kama haya, wancan gidanta daban, wannan gidanta daban, wannan gidanta daban. Bai san ma ya zai yi da su ba. Ga abubuwa sun ƙara tsada yanzu a gari ko ina da ko ina. 'Ya'yan su ta gararan ba a gari, ba makaranta. To bai ma samu ya ba su abinci ba, ina ga ma makaranta. So gaskiya a wannan abubuwan sun yi yawa sosai, sai dai Allah ya gyara mana.
Babu shakka idan kika duba irin anguwanninmu za ki ga yara waɗanda iyayensu wani ƙila tun yana yaro bai saba da ganin mahaifin shi ya dawo da wuri ba su zauna su yi hira, ko kuma da safe a ɗan tattauna kafin a fita. A'a, ya riga ya tashi tun asuba, wani ma daga masallacin asuba ya wuce, kuma da dare ba zai dawo ba sai yara sun yi bacci, ba su saba da iyayensu ba. So wani uban bai san matsalan 'ya'yan shi ba, bai san suturan da za su sa ba, bai san komai nasu ba. An tattara an bar ma ainihin ita uwa. Kuma ta yi bayanan irin abin da ake gudu zai iya faruwa na babu soyayyen yaro a jikin shi, na soyayyen iyayen shi a jikin shi, wanda zai iya aikata komi. Ni na sha gani yaron da ya ɗauki wuƙa ma ya caka ma uban, wata yarinya ta yi magana ya ɗauki wuƙa ya caka mata, ragon gidansu da ya mai ya ce har da kai ma, shi ma ya ɗauki wuƙa ya caka. Duk wannan abubuwa duk na sha gani lokacin da nake aiki a gidan wani talabijin, na kawo wannan irin rahotanni da makamantansu. Wanda yake kuma ni a zahiri akwai wani yaro da ya yi wani abu da na je wata anguwa domin in sasanta yaron, amma kasa yake ya ce, "Ina wajen kunya da nesa dinga wallahi ba don haka ba da na aikata mai." Baban shi fa yake cewa ba don haka ba da ya aikata mai. Ni kuma ya ce yana jin kunya na. Ga wanda ya kamata ya ji kunya nan mahaifin shi, amma ni ya ce ina ba jin kunyan ka ne Salinga, ba don haka ba da na aikata mai. Kin fahimce ni? Kin ga wannan ya fassara magana da ita ta faɗa kenan. Wani shawara za ki ba iyaye dangane da idan kar su tara kayan da ba za su iya kula da shi ba?
Shi yasa muka ce yana da kyau a matsayinka na magidanci ka tsara rayuwanka, ma'ana kai plan. Ba mu ce kar ka ƙara aure ba, amma kai planning ya za ka tafiyar da rayuwar 'ya'yanka. Saboda rayuwa in ba tsufa fa akwai mutuwa. Kana iya mutuwa ka bar su a cikin wahala.
Zulaiha, dangane da bayanin da Rukayya ta yi, menene mafita?
To, mafita dai na ɗaya shine ya kamata a ce jama'a ko kuma matasanmu ko kuma magidantanmu gaskiya su koma makaranta. Su san me ake nufi da aure. Su san kuma me ake nufi da tarbiyya. Saboda ƙarancin ilimi na ga kamar yana tasiri a cikin wannan al'amari da ya faru yanzu, da muka tattauna. Sannan su kansu matan da ake aura, su ma su koma makaranta. Saboda duk cikin maganganunmu mun taɓo maza ne. To su kansu matan su ma suna da nasu contribution a ciki.
Gudunmawa.
Kina sane cewa mijinki bai da shi, wanda za ki aura bai da shi, yana fama da kanshi. Sannan ki dage, ki ce ke ai kin yarda ko da a zaure ne za ku dinga kwana. To kin ga, ka ga a nan gurin ma matan su ma sun yi contributing.
Kuma ku ta zubo 'ya'ya wanda kuka san ba za ku ɗauki nauyinsu ba, tunda Allah kuma ya wajabta ɗaukar nauyinsu a kanku ne.
Yauwa, to ka gani, sannan su kansu matan, yayin da duk aka ce wai wance kishiya ta ce, no matter what, ta yanda duk yanayin mijin yake, ita burinta fa sai ta fi 'yar uwarta 'ya'ya. To shi kuma namiji yawanci za ka ji ya ce shi ba ruwan shi. In kin ga dama ki ta zazzagawa, ba abin da ya dame ni.
Ka ji shirme kuma.
You see? To don haka shi ya sa ya zama na cewa daga matan har mazan ya kamata kowanne a koma makaranta, sannan a kafafe irin wayannan na Salinga TV Da kuma wasu kafafe, ya kamata a samu wayarwan kai, that is orientation, akan yanda ya kamata namiji ya aure, ta yanda ya kamata namiji ya ƙara aure, sannan yanda zai yi ya tarbiyyantar da iyalinsa. Sannan kuma sai a ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amarin da aka sa gaba.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna dangane da wannan batu na ƙara aure. Akwai fa abubuwa da dama wanda ba mu taɓo ba. Wannan ɗaya biyu ne kaɗai muka taɓo a cikin illoli na mutum ya ƙara aure ba tare da ya shirya ba, ba tare da lokacin ƙara auren ya yi ba. Wanda mafi yawancin abubuwan da muke fuskanta yanzu na society ɗinmu, na al'ummarmu, na rashin tarbiyya, duk wannan yana daga ciki. To amma in Allah ya so ya yarda, a lokaci na gaba za mu ƙara faɗaɗa abun. A madadin waɗanda muka zauna tare da su, Ya Mas'ud da kuma Zulaihat Usman, sai Uzaifa da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.